Abu na gaba shine muna da hardware and software. So za mu na yawan ji ana cewa hardware and software, so za mu tambayi kanmu menene hardware kuma menene software? So ga abin da ake kira hardware da kuma software kamar haka. Ita hardware duk wani physical components na kwamfuta su ne ake kira da hardware. Okay, so misalin me? Ma'ana duk wani physical component na kwamfuta wanda za ka iya ganin shi da idonka kuma ka iya taɓa shi. Okay, so shine muke kira da hardware. So kamar misalin keyboard, so idan muka duba za mu ga cewa za mu iya ganin keyboard. Bayan haka nan kuma za mu iya mu taɓa shi. So wannan ya kasance physical component ne na kwamfuta. So bayan haka nan muna da mouse wanda shi ma yana cikin physical components na kwamfuta. Muna da monitor wanda yana daga cikin physical component na kwamfuta. Muna da CPU, Central Processing Unit kenan. Bayan haka nan muna da hard drive. Okay, so yanzu misali, ka tsaida wannan bidiyon sai ka tambayi kanka menene physical components ko kuma in ce menene hardware guda biyu da ka sani wanda bayan waɗanda muka kawo. Okay, so kamar yanzu da muka gani mun kawo five physical components, five hardware na kwamfuta. So za ka iya tambayar kanka guda biyu wanda za ka iya ƙarawa daga waɗanda muka kawo. Okay, so zan ba da satar amsa. Zan iya cewa speaker. Okay, so speaker ma tana cikin physical component na kwamfuta saboda za mu iya ganinta kuma za mu iya taɓa ta. So sauran sai ku kawo da kanku domin ku jarraba fahimtar ku. So bayan haka nan kuma muna da software. So software kuma is an instructions that tell the hardware what to do. Okay, shi software, ita software take faɗa ma hardware menene za ta yi. Okay, take ba ta umarni ga abin da za ki yi. Okay, so kamar misalin me? Kamar misalin operating system. So operating system yana ba hardware umarni, yana faɗa ma hardware ga abin da za ki yi. Okay, bayan haka nan kuma applications kamar idan an ce applications, mun san applications wanda su ne suke ba mu damar mu yi running na gudanar da wasu abubuwa. Kowane application da kalar nashi amfani. Bayan haka nan muna da games, muna da web browsers, muna da antivirus software. Okay, so da sauransu. So ita software ita ke faɗa ma wannan hardware abin da za ta yi. Kamar misali, idan misali muka ɗauki, idan muka ɗauki misalin kamar waƙa. Okay, misalin music. So usually mun sani cewa idan muka kunna music, to ta yaya za kwamfuta ta yi recognizing cewa wannan music ne muka kunna? So za ta yi recognizing cewa music ne muka kunna ta hanyar software. Okay, so idan muka kunna muka yi clicking akan wannan music ɗin, ita software za ta faɗa ma speakers cewa wannan music ne. So automatically sound ɗinmu zai fito daga speaker. Haka ma idan ya kasance bidiyo ne, za ta faɗa ma wannan software ɗin, za ta ba mu dama mu samu visualizing, mu samu damar ganin wannan bidiyon. Haka ma idan games ne, haka ma idan browsing ne. So kowacce software da kalar amfaninta. Sannan kuma ita software tana ba hardware umarni. Okay, so idan babu software ba za mu iya kunna audio ga kwamfuta ba. Haka nan ba za mu iya playing music ba, ba za mu kuma iya kunna bidiyo ba. Ba za mu iya running wasu programs ɗin ba idan babu hardware. So da hardware da software duka five and six ne. Okay, suna aiki ne tare da junansu. Okay, so wannan shi ne. So the next abu na gaba shine.
So abu na gaba shine operating system. So menene operating system? Operating system na farko ya kasance foundation ne na software. Okay, foundation ne na software. The operating system acts as a foundation for all other softwares. So shi ya kasance kamar jigo ne na su waɗannan softwares ɗin. Shi ne gatansu saboda shi ke riƙe da su kuma a ƙarƙashin su ne suke aiki. Okay, a ƙarƙashin operating system ne software za ta iya aiki. Wanda kowane operating system akwai softwares ɗin da yake supporting. Okay, so idan abu na gaba kuma shine ya kasance resource management. Okay, ma'ana yana managing na resources na kwamfuta wanda suka shafi memory da kuma storage da kuma input da output device, operating system kenan. So operating system idan muka duba za mu ga cewa yana da matuƙar fa'ida da amfani ga kwamfuta, wanda dole sai da shi ne kwamfuta za ta yi aiki. Bayan haka nan abu na uku, operating system ya kasance user interface. Okay, ma'ana ta hanyar operating system ne za mu iya gani, za mu iya samun damar za mu interacting da kuma control ɗin kwamfuta. Wanda kowane operating system yana da kalar nashi tsari. Okay, so yana da kalar nashi tsarin da za mu iya amfani da shi ko za mu iya bi domin mu yi mu'amala da ita kwamfuta, ma'ana mu yi operating ɗinta kenan. So kowane operating system yana da kalar nashi style da kuma yanda yake, yanda user kalar tsarin user interface nashi yake. Okay, so wannan shine ake kira operating system. So abu na gaba shine operating system muna da kalar operating system guda biyu. So akwai graphics user interface wanda shine GUI kenan. Okay, graphic user interface da kuma command line interface, CLI. So menene bambancin su? Shi graphic user interface shine aka fi amfani, mostly an fi amfani da shi saboda kalar operating system ne wanda yake da sauƙin mu'amala wanda kowa zai iya fahimta. Saboda shi zai kamar yadda bambancin su, kamar yadda za mu ga bambancin su haka. Shi graphic user interface ko kuma muna iya kiran shi graphical user interface, yana it allows users to interact with a computer using visual elements like window icons da sauransu. So shi usually ya kasance kamar window ne, kamar irin Windows like Windows 10, Windows 7, Windows 11 da sauransu. Wanda idan muka duba za mu ga cewa a zahiri a bayyane za ka iya ganin folder, kuma za ka iya ganin icon, za ka iya ganin menu domin ka san inda kake da buƙatar ka shiga. Okay, so wannan su ne yana ba mu, ya kasance yana ba mu damar za mu interacting da kwamfuta ta hanyar amfani da visual elements. Wannan folder da kake gani in ka shiga za ka iya, kake iya ganin ta kuma har ka shige ta kai clicking. So da kuma wani duk wurin da za ka iya shiga kana iya ganin shi zahiri cewa idan kai clicking ka san cewa ga inda za ka shiga. So wannan shine zai baka damar da za ka iya ganin komai a bayyane. So kamar misalin shi shine idan muka duba nan za mu gani wannan shine GUI, graphical user interface. Wannan na farko ga shi ne inda cursor ɗina yake, wanda za mu iya ganin folder, za mu iya ganin komai, duk abin da za mu iya shiga za mu iya ganin shi visually. Okay, wanda za mu iya ganin icon, za mu iya ganin menu da sauransu. So unlike CLI, CLI ya kasance command line interface ne kamar misalin wannan kenan. So shi usually za ka rinƙa aiki ne da codes da commands. Okay, so ba tare da ka yi amfani da visual elements ba. Gashi nan CLI ko kuma command line interface, wanda abin da ake kiran shi kenan, it stands for command line interface. It's a text-based way to interact with the computer by typing commands. So shi kana mu'amala da kwamfuta ne ta hanyar commands. Commands shine irin codes da kake zubawa kamar programming. So usually shi irin shi, kamar misalin shi shine akwai Kali Linux. Wanda suka san operating system na Kali Linux sun ga sun yanda ake Mu'amala da shi, baka ganin folder, baka ganin icon, baka ganin menu, baka ganin komai. Just za ka yi mu'amala da kwamfutar ka ne ta hanyar amfani da commands. Okay? So saɓanin shi graphical user interface. So shi yasa mostly an fi amfani da graphical user interface operating system waɗanda suke graphical user interface saɓanin CLI. Bayan haka nan kuma su GUI, graphical user interface, are generally more intuitive and user friendly, saboda suna da sauƙi sosai, suna da sauƙin mu'amala wanda kowa zai iya ganewa. So ba zai yiwu a ce a matsayinka na wanda kake da basic, kake neman kake basic ba a kwamfuta, so a ce kawai an baka CLI ka yi operating da shi, ba zai yiwu ba. Dole za ka yi aiki ne da graphical user interface wanda cikin lokaci za ka fahimta kuma ka iya operating ɗinta. Saɓanin CLI, wannan sai ka kai pro ko ka kai zama ka zama expert. Okay? So both interfaces have their advantages and are used in different contexts depending on the needs of the users and application. So dukansu suna da matuƙar fa'ida, but ana ya danganta daga aikin da za a yi. Kowane akwai bagiren da yake da fa'ida kuma yake da amfani. So idan za ka yi aiki ne akan abun da ya shafi like especially hacking, so da pen test, penetration test kenan. So za ku usually ana amfani da shi CLI ne, graphical, sorry, command line interface maimakon graphical user interface. So usually shine irin su Kali Linux, irin su Termux wanda muke amfani da shi a waya, wanda usually ana amfani da quotes ne kawai. So wannan shine bambancin graphical user interface da kuma command line interface. So abu na gaba wanda kusan shine na ƙarshe a cikin wannan lesson ɗin namu shine computer applications da kuma software. So idan mun ce computer applications da kuma software, su ne sun kasu kamar gida haka. Akwai web browsers, wanda usually web browser tana ba mutum damar da zai yi accessing na internet. Kamar yadda muka sani, muna amfani da browser ne domin mu yi amfani da internet. Sai kuma productivity, wasu kalar applications ko kuma wasu kalar softwares ne wanda usually ake amfani da su domin a yi tasks, a gudanar da tasks wanda ya shafi word processing. Idan mun ce word processing, ga kuma spreadsheet da kuma presentation. So wannan in general za mu iya haɗa su gabaki ɗaya mu ce Office, Microsoft Office. Okay? So wanda ya shafi Microsoft Office Word, Microsoft Office Excel, Microsoft Office PowerPoint da sauransu, spreadsheets da sauransu. Okay? So bayan haka nan muna da graphics design tools wanda suka ba mutum damar ya yi creating visual contents. Okay, wanda ya shafi logo, brochure, website, poster, flyer haka da dai sauransu. Okay? So wannan shine ƙarshen darasinmu. So sai mu haɗu a darasi na gaba.